Assalamu alaikum everyone, da fatan mun tashi lafiya. Na tashi da sassafe sai na ga dogon message daga wurin wata baiwa Allah a TikTok ɗina. Ta ce ta ga post ɗin da na jiya da daddare na maganar yarinyar nan, abin da ya same ta. And ta ga yadda na rufe comment section ɗina na TikTok, wasu a Instagram replies ɗinsu ko comment ɗinsu wasu negative, suna cewa ai su ba abin tausayi a ciki, ai ita ta kai kanta, waye da waye. Ta ce wannan dalilin yasa take so ta yi sharing ita abin da ya taɓa faruwa da ita makamancin haka. Yanzu ita tana da aure, yaran ta biyu, amma kullum in ta tuna wannan abu yana tayar mata da hankali kuma yana sa ta kuka. Ta ce ta kalla bidiyon wannan baiwa Allah da bidiyon da ya fita na tsiraici. Ta ce bambancin su da nata kaɗan ne. Ita dai Allah bai yi a lokacin na a ce an mata bidiyo ba, amma kusan makamancin haka ne, duk da ita bata san story ɗin yarinyan ba. Ta ce ta gama secondary school 2016, suka haɗu da shi wannan saurayi nata 2017 a Facebook. Anguwansu ashe bai da nisa, amma da suka haɗu a Facebook nan ne suka sani. Ta ce suna ta soyayya, yana ta nuna mata zai aure ta, har ya kai ya kawo ya ce zai fara bata kuɗin akwati, ya ce kowane ƙarshen wata zai dinga bata 100,000 a fara shirye-shirye. Haka nan ana haka nan, yana business ɗin mota ne, sai ya taɓa yin tafiya yana zuwa Kwatano. Ya je Kwatano, yana dawowa sai ya ce dan Allah ta yi masa abinci, shi da abokan shi ne za su dawo. Ta ce wallahi a gidansu ma ba a sani ba. Haka nan kuma bata taɓa ba, ita bata taɓa yin saurayi ba. Ta ce matar Habibu, kake tsammanin bani da kamun kai? Wallahi kaf gidanmu in yau za su ji wannan labarin, wallahi ba za su yadda ni zan taɓa aikata irin haka ba. Amma yarinta, tunda kwata-kwata lokacin bata wuce shekara 17 zuwa 18 ba. Sai ta yi musu abinci, da ta yi musu abinci sai ya zo ya ɗauka har ƙofar gidansu. Ta ce kulan da ta sa musu abinci, kulan da maman take zuwa wurin aiki ne. Ya ɗauka abinci ya wuce. Shiru shiru, kwana ɗaya biyu tana ta mishi magana dan Allah ya kawo kula kafin mamansu ta gane cewa ba kula. Har kula ya kai sati ɗaya bai kawo ba, sai take ce mishi dan Allah dan Annabi ina yake, ta zo ta karɓa kula kafin mamansu ta gane. Ai ko dai ile tana komawa gida sai mamansu ke tambayan ta ina wai kula, ta duba kula ba ta ga kula ba. Sai ce eh, ta sa abinci ta tafi da shi makaranta ne. Ta ce to. Haka nan ta maman ta ƙarya da cewa ta sa abinci a kula ne ta tafi da shi makaranta ta manta. Sai maman ta ce kake kuskure ki dawo yau makaranta baki dawo min da kula na ba. Da ta fita hankalinta ya tashi, sai ta kira shi ta ce dan Allah yana ina ne, ta zo ta karɓa kulan nan. Sai mata kwatancen gidansu ta ji. Tana zuwa sai ta gan shi ɗakin su irin yana ɗakin waje ɗin nan. Sai take cewa dan Allah ya bata kulan ta tafi. Sai ya ce ai shi dama da gangane bai kawo kulan ba, tunda yayi yayi ta zo wurin shi ta ki zuwa, so yanzu ta zauna su yi fira. Ta ce a'a, makaranta za ta tafi. Ta ce haka ta kama ja in jaji har ta dai fara jin tsoron yanayin actions ɗin shi. Sai ta ce mishi dan Allah ya haƙuri, ba ran Lahadi da ba makaranta za ta zo hannun gidan nasu ta zauna ta yi mishi. Har ya yadda. Can dai sai ya ɗauko kula daga cikin sif ya bata. Ya ɗauko kula har za ta tafi, sai kamar ko me ya canza mishi ra'ayi, ya anshe kula ya fara dragging da ita. Tana roƙon shi dan Allah dan Annabi. Tace da farko matar Habiba mun fara yi kamar dambe ne ma, saboda ina ganin kamar zan in mishi, amma ba za ki haɗa ƙarfin namiji da mace ba. Na ga ya fi ƙarfi na, sai na koma na tsuguna ina ta bashi haƙuri. Tana ta bashi haƙuri, tana ta dan Allah ya haƙuri, ya taimake ta, dan Allah ya haƙuri. Ba ta taɓa tsammanin irin abu makamancin haka nan zai yi mata ba. Haka nan dai ya dinga yi har ya kai ga abin da yake nufi da ita. Tace yana yi tana ta roƙon shi, tana ta dan Allah ya haƙuri, wallahi mutuwa za ta yi, zafi take ji, kamar dai yadda wagga baiwa Allah bidiyon ta ya fita. Shi yasa na ce muku ku ji tsoron Allah, ba ku san menene ya wakana tsakanin su ba. Masu cewa wai alƙara ita ta kankanta, in dai aka kalla bidiyon nan zaka gane cewa yarinyar nan ko bata taba yi ba ko bata saba yi ba, because bata nuna alaman tana son abin da ake yi ba. Tana har tana nuna mishi cewa za ta mutu, za ta mutu, azaba take ji, amma bai damu ba. Wallahi ni ana wani ce wannan daidai yake da fyaɗe kamar irin na wagga baiwa Allah. Ta ce haka nan suka dinga. Da ta gama dai ta ce wallahi matar Habibi na kai kwana 3 da na dawo gida bana iya zama da kyau, ba ta iya bacci, kuka, bakin ciki. Ta ce amma da yake mamansu mai zuwa wurin aiki ne kuma ba kula take yi ba, bata ma lura cewa yarinyar na cikin wani damuwa ba ko ba ta wani irin iya zama da kyau. To kun ga iyaye mu ma ya kamata mu kula, ko da kina zuwa wurin aiki ko wani business, wallahi ki sa ma yaran ki ido, musamman yan mata, ki samu lokacin su, kuma kake zama very harsh on them. Din yanzu kila da mahaifiyar bata ce mata in yau baki dawo da kulan nan ba, kake kuskure ki dawo babu kulan nan, kila da bai kai ga haka ba. Haka nan ta ce ta rabu da shi. Tun daga ranar ta rabu da shi, ba abin da ya ƙara wakana tsakanin su. Sai bayan ko shekara 2 ta zo za ta yi aure. Ta ce wallahi haka ya dinga binta, ya ce ai ya mata bidiyo, idan bata zo ta same shi ba sai ya fallasa. Ta ce amma ta san ƙarya yake saboda babu wani abu makamancin bidiyo a wurin nan, don ko wayan shi ma, saboda dambe suka kama yi. Ta ce ta dai san yana yi ne don ya bata tsoro. Ta ce mashi ya je ya fitar da bidiyon in ya isa. Ta ce har yanzu dai bai fitar da shi ba, shiru ake ji. Kuma yanzu ta yi aure, yaran ta biyu, amma har gobe in ta tuna da irin abin yana taya mata da hankali, yana sa ta kuka. Ta ce ita ma ta ga bidiyon wannan baiwa Allah kuma ya sa ta kuka, ya sa su. Mutane ku daina judging mutum ba tare da kun san menene actual abin gaba. Wannan ya zama izina ne kawai gare mu. Allah ka shirye mu kawai gaba ɗaya. Kuma kaddara mutum, in Allah ya kaddarta haka sai ya same ka a rayuwa, ba kai saka canza ba. Allah dai ya kare mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mana ƴaƴan mu, ya kare mana dangin mu da iyalan mu. Wani abu makamancin haka kai ya same mu. Shine kawai addu'a ne. In ka ga abu mugun abu, ka yi addu'a kawai alkhairi. Kaka je kana faɗan wani banzan magana, kana ganin kamar ko iyayenta ba su bata tarbiyya ba ne ko abin ga.
Kai ma bai ka wuce ya faru akan ka ko ya faru a ɗan uwanka ba. Allah ya tsare mu, Allah dai ya tsare mu, kowa ya yi addu'a. Allah ya sa mu dace.